بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, na godiya ga Allah, abin bauta na gaskiya, mai kyawawan sunaye, mai maɗaukaka sifofi, mahalicci kuma mamallakin dukkan halittu, mai sarrafawa, mai gudanarwa ga dukkan halittu. Rayuwa a hannun shi take, bayar da ita da karɓe ta, mulki nashi ne, arziki nashi ne, duk wani alheri masomashi daga Allah subhanahu wa ta'ala, sharri ba abin jinginawa ba ne zuwa ga Allah, amma duka samarwar shi ne. Allah shi ya samar da ku da abin da kuke aikatawa. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki, muna roƙon shi ne kare mu da ni'ima ta lafiya, ya tsare mana hankali, ya kuma tsare mana addininmu, ya ba mu kariya irin kariyar da yake ba a tsabtatattun bayi wanda ya tsarkake su, ya tsabtace su. Allah muke roƙo da ya tsabtace mu, ya tsarkake mu, ya kuma tabbatar da mu kan dukkanin alkhairi. Yan uwa musulmi, ci gaba ne da karatu kamar yadda aka ji. Muna cikin fasali mai bayani game da ɓannar zina. Zina ɓanna gare ta, ɓannan mai yawa kuma mai girma, kuma zina sanadiyyarta rushewa ke tabbata, sanadiyyarta mutunci ke zubewa, sanadiyyarta wato family ke rushewa, su taɓarɓare, su lalace. Ɓanna ce ita mai girma, ita zina. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ita ce ke rusa maslahar da tsarin duniya yake na wajen tsare dangantaka, da wajen tsare wato al'aura, da wajen tsare alfarma. Kuma ta sanadiyar zina ake samun mafi girman ƙiyayya da gaba a tsakanin mutane. Zina ta kawo sanadiyar mace ta lalace, ‘yarta ta lalace, ‘yar uwarta ta lalace, uwarta ta lalace. Wannan wato yana alamta rushewar duniya kenan. Saboda haka zina ita take biye da kisa wajen girman laifi. Bacin kisa babu abin da ya kai zina girma. Ma'ana kisa laifi ne mai girma, laifi ne mai muni, amma abin da ke biye da shi shine wannan wato aiki na zina. Duk wanda ya yi zina ya ɓata wannan da ya yi zinan da ita, ya lalata ta, ya rusa mata fica ɗinta, ya gurɓata mata rayuwa har mutuwarta. Wannan matar da ya yi zina da ita, kowace ce ita, ya riga ya gurɓata rayuwarta, musamman in 'yar wani ce, ko uwar wani, ko matar wani, ko 'yar uwar wani. Sai dai in lalatacciya ce irin mazinacin, kamar 'yar kasuwa wacce ta buɗe ko ta kama ɗaki take sauraron zuwan masu zuwa. Saboda haka aiki irin na zina akwai fifiko ciki, fifikon ɓanna da fifikon laifi. Wanda ya zina da matan aure ya tashi aiki, domin a gobe kiyama mijin za a ce ga aikin duk da yi na lada, an baka daman ka ɗibi iya sanka. Abinda za a mashi wanda ya zina da matar wani kenan. Saboda haka cin amana ce ita zina. Waje inda muka kwana za mu tashi. Mana yake ce mana wa nadhiru hada, abin da yake kini da wannan, annahu zammal insana, lalle shi ya soki mutum ko ya ɓaci mutum. Wa annahu khuliqa halu'a, kuma yayi bayanin cewa dan adam ko shi mutum an halicce shi ne da hali irin nazari. La yasbiru ala sharrin wala khairin, in dai dan adam ne bai yin haƙuri idan wani sharri ya fada kan shi.
Ya fi kowa raki. Haka idan ya samu wani alheri bai iya yin haƙuri ya bashi, ya dinga bin wannan alherin kenan. Bal idza massahu alkhairu, a idan alheri ya samu dan adam, mana a sai ya hana wannan alherin, wa bakhila, kuma yayi ruwa. Wa idza massahu sharru, idan sharri ya same shi, jaza'a, sai ya taraki. Shine ruƙo a ATM, shine ruƙo a kasuwa, a bakin hanya, a gidajen mutane, a masallatai da kuma duk wani wurin taro. Garaki. Illa man istathnahu ba'da zalika minan najina min khalqihi, sai wanda Allah ya togace su bayan haka daga cikin waɗanda suka tsira na halittar shi. Fa zakara minhum, sai ya ambata waɗanda suka tsira daga cikin su, ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, wanda saboda ingancin imaninsu da tsarki da suke da shi sun tsare wato al'aurarsu, sun tsare farjinsu. Abinda ake nufi da farji shine al'aura ta namiji da kuma al'aura ta mace. To in maza ne sun tsare kansu, baya yadda ya zama kamar moɗa. In mace ce ita ma ta tsare kanta, ba ta yadda ta zama haka sakai, kowa ya taho kawai, ba ta mayar da hannun mai shafa. Shi yasa ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, wa'anda suke wato sun tsare al'aurarsu, ba sa yadda da wani ya ta'amuli da su na jin daɗi, illa ala azwajihim, sai dai in akan matansu ne na aure, aw ma malakat aymanuhum, in kuma maza ne ko abin da hannun daman su ya mallaka, in ko mata ne sai dai mazan su kadai a daidai lokacin da suke zaman aure. Na yi bayani jiya a irin halin da ya tabbata ya halatta a riƙe bayi, an halatta wa mutum ya amfana da wayannan bayin, ya ji daɗi da su. Amma a irin halin da ya halatta mace ta riƙi bayi maza, an haramta mata ta ji daɗi da su, ba a yadda ba ga ɓangaren wato mata, sai dai su ji daɗi da mazajen aure, amma ba su ji daɗi ga bayi abin da suka mallaka ko abin da hannun damar sai mallaka ba, wannan an haramta musu haka. To idan abin da ya shafi wato mata ne na aure ko abin da su maza hannun daman su ya mallaka, idan sun ji daɗi a tsakani, fa innahum ghairu malumin. To a nan ko idan ba su tsare farjinsu a nan ba, fa innahum ghairu malumin, nan ba su zama abin zargi ba, ba su zama abin suka ba, ba su zama abin a ɓace su ba. Faman ibtagha wara'a zalika, amma wanda duk ya nemi jin daɗi ta bayan haka, fa ulaika humul adun, wa'annan su ne masu ƙetare iyakar Allah, inda Allah ya iyaka suka ƙi jin kunyar Allah suka ƙetare ta. Laifi ne mai girma a ce mutum ya ƙetare iyakar Allah, kaga ta'addanci ne wannan mai girma. Shi yasa ma aka amfani su da sunan 'yan ta'addan. Wa amara Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam an ya'mura al-mu'minina bi ghadd absarihim wa hifdhi furujihim. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma annabin shi umarni mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ya umarci muminai da su rintse ganinsu, kada su mayar da kansu da zarar mace ta wuce su dinga dawamar da kallo, su rintse ganinsu su kuma tsare farjinsu, ma'ana su tsare al'auransu, kar su yadda su kai al'auransu bayan aure da kuma bayan abin da hannun daman su ya mallaka. Shine ma'anan famani bitagha wara'a zalika fa ulaika humul adun, wanda duk suka nemi abin da ke bayan aure da abin da hannun dama ya mallaka, to wayannan sun zamanto masu ƙetare iyaka. Wa an yu'allimahum, kuma Allah ya ma annabin shi umarni da ya sanar da muminai cewa annahu mushahidun li'amalihim muttali'un alayha, Allah yana ganin aikin da suke aikatawa kuma yana tsinkayen aikin. Idan zina kake, ka tabbatar da cewa Allah na ganin ka. Duk abin da kake, in kisa kake, ka tabbatar da cewa Allah na ganin aikinka, ma'ana Allah maɗaukin sarki yana ganin ka da abin da kake yi.
Allah ya yi ma annabin shi umarni da ya sanar da mu haka, cewa yana ganin aikinmu kuma yana tsinkaya abin da muke aikatawa. Ya'lamu kha'inatal a'yuni, Allah ya san ha'incin idanuwa. Wa ma tukhfi sudur, Allah ya san abin da kira za su ke boyewa. Walamma kana mabda'u dhalika min qibali al-basari, a yayin da ya zamanto cewa mafaran aiki irin na zina, wato ta ina yake tasowa? Yana tasowa ne sakamakon kallo, sakamakon gani. Ja'ala al-amra, sai Allah ya sanya umarni bi ghaddihi muqaddaman ala hifdhil farji, sai Allah ya yi umarnin cewa a rintse gani shine abin gabatarwa akan tsare farji. Farko a rintse gani kafin tsare farji, domin in baka iya rintse gani ba, to ba za ka iya tsare farjinka ba. Amma in ka iya rintse ganinka, ka iya hana kanka kallo, to ka raba kanka da dukkan wata ɓanna. In dai ka hana ma kanka kallon ɓannar, to ko ba za ka kai kanka ga wannan ɓannar ba. Fa innal hawadisa, domin abubuwan da ke aukuwa marasa daɗi, mabda'uha minan nazari, mafararsu daga kallo ne. Kama anna mu'zaman nar, kaman yanda mafiya yawan gobara, mabda'uha, mafaran gobaran, min mustasghari sharar, daga wato tartsatsi ne, daga tartsatsin wuta ne ake samun gobara. Duk inda ka ji an ce gobara ta samu, farko daga tartsatsi ne, wutar daga kaɗan ta fara har ta game te yawa. To haka nan duk inda ka ji an ce wani mugun aiki ya faru, to daga kallo ya soma. Fatakuna nazara, sai kallo ya tabbata. Thumma takunu khatira, idan kallo ya tabbata sai ya kallato wani abun, sai hatsari ya tabbata. Thumma khutwa, idan hatsarin ya riga ya tabbata, ya ɗamfari ga zuciya, munafunci ya shiga kenan. Abin zai ga cewa kai bai iya haƙuri, ya ga abin da ya daɗe bai ga irin shi ba, ko ya ga sabo, ko ya ga wanda bai saba da shi ba, to shikenan sai a fara khutwa, zambiya, ma'ana sai a fara process, hanyar bi. To bari ya tsare magana da maɓannaciya, bari ya ɗauki dukiya ya bata, bari ya ja hankalinta, bari a yi kaza, daga nan sai kaza, daga nan sai kaza. Wa yusaddiqu dhakaru aw yukadhib, ita kuma al'auran namiji in ma dai ta gaskata ko kuma ta karyata tun a farko wajen kallo. Thumma khati'a, sannan kuma sai laifin, ma'ana sai fadawa cikin laifin. Wali hadha qila, saboda haka ne aka ce man hafiza hadhihi al-arba'ata ahraza dinahu, wanda ya kiyaye wayannan abubuwa guda huɗu to ya tsare addinin shi. Al-lahazat, kallo, wal khatarat, da kuma abubuwa masu hatsari, wal lafazat, da abubuwan da za a furta, wal khutuwat, da zambiya, hanyar da za a bi process. Duk in ka iya tsare su to ka kuɓuta. Fa yanbaghi lil abdi, ya kamaci bawa, an yakuna bawwaba nafsihi ala hadhihi al abwab al arba'a, ya zamanto cewa shine mai tsaron ran shi akan wayannan kofofi huɗu. Ka zamanto kai ne mai gadi, mai gadin wayannan kofofin, inda za ka yi gadin ranka, kai kake tsaye a wannan kofofin. Idan ka ga cewa ranka na nufin shiga ƙofar kallo, ka hana, ka hana mai. Idan ka ga ranka na neman ya fada cikin hatsarin da kallo zai haifar, ka hana. Idan ka ga ranka na neman ya fara furta magana ta tsiya wacce za ta kai ga ɓanna, ka hana. Idan ka ga ranka na neman tana bin wato zambiya da taku, process na ɓanna, ka hana. Kai ne mai gadi a ko'ina. Wa yulazimu ribata ala thughuriha, kuma ya kamaci bawa ya lazimci wato dako akan dukkan wato inda ya buɗe, ma'ana duk wata kafa kenan. Duk inda ya buɗe to a ganka a wurin kana nan kana gadi, dan kada ranka ya sulbabo ya yo ta wurin. Fa minna yadkhulu alaihi al'adu, domin ta wannan kafan ne makiyi shedan yake faɗo maka. Fa yajusu khilala diyar, a nan ne kuma sai shi shedan ya nemi gidan da zai fada ta tsakiyar wannan wurin. Wa yutabbiru ma ala tatbira, Kuma a nan ne shedan zai iya rusa duk abin da ya yi sama, sai ya rusa shi, ya rusa addininka, ya rusa tarbiyya, ya ɓata mutum. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Wannan fasali ya ƙare. Fasali na gaba, faslun, rabewa, madkhalul lahzat, mashiga na abin da ya shafi ɓangaren kallo, inda cewa mashiga ce ta shedan. Sakamakon kallon da mutum zai yi, sai ya kallato abin da shedan zai ƙawata. Idan shedan ya ƙawata kuma abin da zuciya ba za ta iya haƙura ba, domin rai yana tare da shedan. Wa aktharu ma tadkhulul ma'asi, mafiya yawan inda wato ayyukan sabo ke shiga, alal abdi, ga shi bawa, min hadhihi al abwab al arba'a, daga wayannan kofofin guda huɗu ne wanda aka ji mun ambata su. Fa nadhkuru fi kulli wahidin minna faslan yaliqu bihi, amma za mu faɗi wato wani fasali rabewa wanda ya dace da shi a kowanne daga cikin wayannan kofofin guda huɗu. Fa amma lahazat, abin da ake ce ma al-lahazat, kallo wanda ido ke jagoranta, fa hiya raqidu shawati wa rasuluha. Wato shine kallo, ma'anar kallo shine mai zuwa ya dubo, kuma shine ɗan saƙo na sha'awa. Mun fahimta ko? Shi ke wakilta, yake wakiltar sha'awa, kuma shine ɗan saƙon sha'awa. Wa hifdhuha, to tsare wannan kallon, aslu hifdhil farj, shine asalin tsare al'aurarka, ma'ana farjin mutum. Faman atlaqa nazarahu, duk wanda ya saki kallon shi, auradahu mawaridal halak, to ya gangara wannan kallon magangara na halaka, ma'ana ya kai kanshi magangara na halaka. Waqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kuma haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ali, ya kai Ali, la tutbi'u an-nazrata an nazrata, kada kai ta wato in wani kallo da kai, kada duk inda wannan kallon ya yake ta bin shi, kada kai ta bibiyar kallo. Fa inna malakal ula, abinda yake haƙƙinka aka yadda maka in ya faru ba tare da sani ba na farko, to kaka na biyu. Walaysat laka thaniya, amma kallo na biyu ba a baka wannan dama ba. Wannan hadisi ya tabbata. Wa fil Musnad anhu sallallahu alaihi wa sallam, ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, an-nazratu samun masmumun min sihami iblisa. Yace kallo wato kibiya ce mai guba daga cikin kibau na iblis. Faman ghadda basarahu, duk wanda ya rintse ganin shi, amma hasinin mar'atin, daga abubuwan da suke masu kyau na jikin mace, ma'ana mace Allah ya yi mata kyau, to idan ka rintse ganin ka kai watsi da wannan kyan, au amradin, ma'ana amrudin, koko daga abin da ya shafi wato abubuwan da ya kyautatu daga yaron da ake ce ma shagiri. An san shagiri ai ko? Shine yaro ƙarami wanda bai balaga ba, yaro irin luku-luku ɗin nan mai siffan mata, shi ake ce ma shagiri, wanda ba gashi a haɓar shi, wanda kuma ke da sura ta kyau kamar irin sura irin ta mata. To wajibi ne mutum ya kiyaye kuma ya zamanto ya rintse ganin shi, ya yi watsi da kallon waɗannan ɓangarorin guda biyu, shagiri da kuma mace. Ya rintse wannan ganin ne lillahi, saboda Allah ya hana mu kanshi kallon waɗannan ɓangarori guda biyu. Aurasallahu qalbahu halawatan, Allah zai gadau da zaƙi ga zuciyar shi, Allah zai gadau wa zuciyar shi wani irin zaƙi na imani ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin kiyama. Hada ma'anar hadith, wannan shine ma'anar hadisi. Sai dai wannan hadisi Hadisi ne wanda yake wato hadisin na da rauni, ma'ana hadisin bai tabbata ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ghuddu absarakum, ku rintse ganinku, wa hafazu furujakum, kuma ku tsare farjinku. Wannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Targhib. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce iyyakum wal julus ala tariq, ka shedinku da zama kan hanya. Qalu ya Rasulullahi, suka ce ya manzon Allah, in majalisuna malana budun minna, wurin zaman mu ne, ba mu da yadda muka iya, dole sai mun zauna wurin. Qala, sai manzon Allah ya ce fa in kuntum la budda fa'ilin, in babu makawa sai kun yi haka, ba makawa sai kun zauna wurin, fa atu tariqa haqqahu, to ku ba hanya haƙƙinta. Qalu wa ma haqqu, suka ce menene haƙƙin hanya? Qala, sai manzon Allah ya ce ghaddul basari, shine rintse gani, wa kafful adha, da kuma kamewa ga barin cutarwa. Duk abin da zai cutar da mutane a kawar da shi daga hanya, kazanta ko makami, abin da zai ji mutane rauni. Sannan duk abin da zai cutar da wani shi ma a kame shi a bari. Wa raddu salami, kuma da mayar da sallama an yi muku. Wannan hadisi ya tabbata, yana hadisi ne yana cikin Bukhari da Muslim. Wa nazaru aslu ammatil hawadith, kallo shine tushe na dukkan abubuwan da ke faruwa na banna, allati tusibul insan, wanda ke fadawa mutum. Fa inna nazarata tulidu khatara, domin kallo zuwa ga abin da Allah ya haramta hakan yana gadar da hatsari. Thumma tulidu khatara, sannan hakan kuma yana gadar da wato haɗari dai har ila yau. Fakarratan, sannan kuma ci gaba da yi. Thumma tawallada, thumma tulidul fikrata, thumma tulidul fikratu shahawatan, sannan wannan tunanin zai gadar da sha'awa. Thumma tulidu shahawatu iradatan, sannan wannan sha'awar za ta kawo ma mutum nufi. Da zaran sha'awa ta yi, to sai kuma nufin aikatawa. Thumma tuqawwi, sannan kuma wannan, thumma taqwa, sannan wannan nufin nashi, niyyar nan tashi sai ta ƙarfi. Fatasbiru azimatan jazimatan, sai ta wayi gari wato wani irin abu mai ƙarfi na yanke. Fa yaqul fi'lu, aiki sai ya auku, wala budda, babu makawa. Malam yamna minhu mani'un, muddin dai ba wani abu ne ya hana aukuwan hakan ba, ta nan ne za a fada zuwa ga banna. Wa fi hadha qila, ta inda ta wannan ne aka ce as-sabru ala ghadd al-basari aysaru min as-sabri ala alamin ma ba'dahu. Wato haƙuri akan rintsi gani ya fi sauƙi fiye da haƙuri akan raɗaɗin abin da zai biyo bayan hakan. Wali hada qala ash-sha'ir, saboda haka ne wani mawaƙi yake cewa kullul hawadith mabda'uha min an-nazari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharar. Yace wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari. Yace kullul hawadith, dukkan abin da kaga sun faru na masifu, mabda'uha min an-nazari, mafaransu daga kallo ne. Wa mu'dhamu an-nari, kuma lalle ne gobara da take mai girma, min mustasghari sharari, ta faru ne daga tartsatsin wuta. Kam nazratan balagat fi qalbi sahibiha kamablaghi sami bayna al-qusi wal watari. Yace kam nazratan, su da yawa da ya kallo, balagat fi qalbi sahibiha, wanda ta kai a cikin zuciyar mai kallon, kamablaghi sami, kaman wurin kaiwan wato kibiya da aka harba, bainal qausi, a tsakanin wato baka, wal watari, da kuma tsakiyar jikin wannan bakan. Wal abdu ma dama za tarafin yuqallibuhu fi a'yunil ghairi mawqufun 'ala al khatari. Wal abdu, shibawa, ma dama za tarafin, muddin da ya kasance ma'abucin gani ne, yuqallibu, yana jujjuya wannan ganin nashi, yana jujjuya kallon shi, fi a'yunil ghairi, a cikin idanuwan wani shi. Muddin bawa ya ce zai ta kallo, ya dinga kallon da ya wuce ka'ida, to mawqufun 'ala khatari, yana nan kan hatsari, yana kan hatsari, yana kan wato jarabawa ta hatsari. Yasurru muqulatahu ma darra mujatahu la marhaban bi sururin 'ada bi darari. Yace shi mai kallo yasurru muqulatahu, yana farantawa idan shi, Ma darra muhjatahu, abin da kuma yake cutar da zuciyar shi. La marhaban, wannan ba abun maraba ba ne. La marhaban bi sururin, babu maraba da wani farin ciki, ada bi darari, wanda bayan farin cikin kuma sai cuta ta biyo baya. Mun gane ai ko? Kana cikin wani farin ciki da annashuwa da jin daɗi, kana gamawa kuma sai ga cuta ta taho. To ina maraba da irin wannan? Kamar mutum ne aka kawo mai abinci mai daɗi, sai da ya gama ci, ashe abinci ne mai guba, sai kuma shirin barin duniya. To ina daɗin abincin ya yi amfani? To haka abin yake. Wa min afatin nazar, daga cikin aibin kallo, innahu yurithul hasarati waz zafarat wal haraqat. In dai kallo ne, yana gadar da asara, yana gadar da zafi, yana gadar da ƙuna. Fayara al'abdu ma laysa qadiran alayhi, domin in dai kallo ne sai ya kai ka da kallon abin da baka da iko, abin da yafi ƙarfin ka zaka gani. Wala sabiran anhu, kuma abin da ba za ka iya haƙuri ka bar shi ba, kuma ga ya fi ƙarfin ka. To duk kallo zai jawo maka wannan. Wa hadha min a'zamil azab, wannan ya daga cikin mafi girman azaba. Abin da yafi ƙarfin ka ka kalla, kuma abin nan yafi ƙarfin ka, kuma ka gaza haƙuri na ka bar kallon, to sai kallo zai jawo maka wannan. An tara ma la sabra laka anhu, kaga abin da baka iya hakurin bari. Wala an ba'dihi wala qudrata lak, kuma ba za ka iya yin haƙuri daga ɓangaren shi ba. Sannan wala qudrata laka alaihi, baka da kuma iko akan shi, yafi ƙarfinka. Qala ash-sha'iru, mawaki ya ce, wa kuntu mata arsalta tarfaka ra'idan liqalbika yawman atba'atka al-madahib, atba'atka al-manazir. Yace wa kuntu, na kasance, mata arsalta tarfaka, duk sanda ka aika idanka, ra'idan, mai wakiltarka, liqalbika, ga zuciyarka, yawman, wata rana, atba'atkan almanazir, wato abubuwan da kake kallo wanda kake kosar da idanka sai sun gajiyar da kai, za su gajiyar da kai. Gane ko? Ra'aita alladhi la kulluhu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru. Yace ra'aita alladhi la kulluhu anta qadirun, kaga abin da dukkan shi baka da iko kan shi, wala an ba'dihi anta sabiru, kuma wani ɓangaren shi da ka gani ba za ka iya yin haƙuri ka bar ɓangaren ba, duka kake so amma kuma baka da iko akan wannan abu. To duk gani zai jawo maka wannan. Wa hadha albayt, wannan baiti, yahtaju ila sharhin, yana buƙatan ai sharhin shi. Wa muraduhu, manufan mai faɗin wannan baitin, annaka tara ma la tasbiru an shay'in minhu, kai sai kaga abin da ba za ka iya yin haƙurin wani abu ba daga gare shi, in dai kallo kace za ka dinga yi. Wala taqdiru ala shay'in minhu, bayan ka gaza haƙuri kuma ba ka da iko akan wani ɓangare da za ka samu, ba za ka same shi ba. Fa inna qawluhu la kulluhu anta qadirun alayhi, cewar da yi ba dukkan shi kake da iko kai ba, nafin korewa ne da kudrati, ga ikon shi, alal kulli, akan duka, allazi la yantafi, wanda bai koruwa, illa bi nafi al qudra, sai an kore ikon, ala kulli wahidin, akan duka. Wa kam min mursilin lahazatihi, so da yawa wanda ya aiko da kallon shi, fa ma aqla'at, hakan bai tashi ba, illa wa huwa yatashahhatu bainahunna qatilan, sai gashi shi kanshi din yana ta wato shashsheka na matsayin an kashe shi a tsakaninsu. Kama kila, kamar yadda aka ce, ya naziran ma aqla'at lahazatuhu hatta tashahhata bainahunna qatila. Ya naziran, ya mai kallo, ma aqla'at lahazatuhu, abin da wato me yake da suna, wato lokacin shi ya riga ya tashi, hatta tashahhata, har sai da ya tashashe ka, bainahunna, a tsakaninsu, katilan, yana kwance ƙasashe. Wali min abiyati, ce ga kuma wasu baitocin. Mallar salamata Faghtadat lahazatuhu waqafa ala talalin yudhannu jamila. Yace mallas salamata ya kosa daga kuɓuta. Faghtadat lahazatuhu, kallon shi sai ya wayi gari, waqafa sun tsaya, ala talalin akan wato kufai, yuzannu wanda ake zaton wannan kufan jamilan mai kyau ne shi. Ma zala yatba'u ithrahu lahazatihi hatta tashahhata bainahunna qatila. Ma zala bai gushe ba, yatba'u yana bibiyan, ithrahu wato gurabun shi ko bayan shi, lahazatihi yana biyar da kallon shi, hatta tashahhata har ya kai ga yana shashsheka, bainahunna a tsakanin su, katilan kwance ƙasashe. Wa min al'ajab, daga cikin abin mamaki, anna lahazatan nazir samu, wato kallon shi mai kallo guba ce ko kibiya ce, la yasilu ila al-manzuri ilayhi, ba zai iya kaiwa zuwa ga wanda ake kallon shi ba, hatta ya tabawwa makanan min qalbin naziri, har sai ya samu wato wuri daga zuciyar mai kallon. Wani min kasida, ya ce ga kuma wata kasidan: ya ramiyan bisihamin lazim mujtahidan, anta alqatilu bima tarmi fala tusibi. Yace ya ramiyan, ya mai nema, bisihamin da kibau, bisihamin lazim da kibiya irin ta kallo, mujtahidan yana mai ƙoƙari, antal qatilu kai aka kashe, bima tarmi da abin da kake jifa da shi, abin nan da ka jefa to kai ya kashe, fala tusidi, ba za ka taɓa samun wato abin da ka nufa ba. Abin da ka ɗauki kibiyar taka ka harba to ya komo kanka, ka harbi kanka, ba za ka iya kaiwa abin da ka nema ka sama ka samu ɗin ba. Wa ba'ithu tarfa yartadu shifa'a lahu, ihbis rasulaka la ya'tika bil atabi. Yace wa ba'ithu tarafi ko wa ba'ithu tarfa, ya mai aika kallo, yartadu shifa yana mai neman waraka, lahu da wannan kallon, ihbis rasulaka ka kame ɗan saƙonka, ma'ana idanunka da kake kallo, la ya'tika bil atabi, dan kai ya zo maka da halaka. Wa ajabu min zalika, abin da yafi kowanne ban mamaki na daga haka din, annan nazara ta kallo, tujarrihu alqalba jarhan ko tajrahu alqalba jarhan, ta nemi zuciya rauni, fa yatbawa jurhun ala jurhin, sai rauni ya ƙara samuwa ya biyo bayan rauni, ma'ana rauni kan rauni duk sai ya biyo. Thumma la yamna'u alamul jiraha min istiri'a'i takrariha, sannan wannan raɗaɗin wannan raunin baya hana shi daga neman nanata abin da yayi. Wali aidan fi hadha ma'ana, a wannan ma'ana kuma ga wani baitin da na sake kawowa, ya ce ma zilta tatba'u nazratan fi nazratin fi nazratin fi ithri kulli malihatin wa malihi. Yace ma zilta baka gushi baka dage, tatba'u nazratan kana ta biyo kallo, fi nazratin cikin kallo, fi nazratin cikin kallo, ma'ana kana ta dawwama wurin yin kallo na abin da aka haramta maka, fi ithri kullin bayan kowane kallo, malihatin mai daɗi, wa malihin da kuma mai daɗi. Wata zunnu zaka dawa a jurhika wa huwa fi tahqiqi tajrihun ala tajrihi. Kallon da kake yi na abin da aka haramta maka, wata zunnu zalika kana zaton haka, dawa a jurhika shi zai magance wannan raunin naka. Wa huwa fi tahqiqi, amma shi kuma ga haƙiƙanin magana tajrihun rauni ne kake yi ma kanka, ala tajrihi akan rauni. Wannan ga masu yin kallo, kallon abin da aka haramta duk shi muke magana. Fadhabahta tarfaka bil lihazi wa bil buka fal qalbu minka dhabihun ayyu dhabihi. Yace fadhabahta tarfaka, tanan ne ka yanka idanka, bil lihazi ta wurin kallo, wa bil buka da kuma kuka. Fal qalbu zuciya, minka daga gare ka, dhabihun yankakke ne, ayyu dhabihu dukkanin Wanda yake yankake, ma'ana an yanke zuciyarka sakamakon wannan aikin naka. Mun fahimta ko? Duk shine wannan mun yi bayani kenan akan abin da ya shafi wato kallo. Wannan duk bayani ne kan kallo. To sai kuma bayani kan hatsirra, kan haɗirra. Yanzu za mu tafi haɗirran kallo, su za mu gansu, amma sai gobe idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu za mu kwana a nan. Abinda muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure, Allah ya karantar da mu ilimi mai amfani, Allah ya ba mu ilimin da zai amfani mu duniya da lahira, Allah kuma ya sa mu amfana duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.